Assalamu alaikum Aisha Labiba kashi na 11. Ko da Ayan ya koma gida bai samu Labiba a falon ba, part ɗinsa ya wuce. Wanka ya shirya cikin ƙananan kaya masu kyan gaske. Zama ya a falo yana kallon ball. Kwance nake ina bacci, can cikin bacci na ji ana buga min ƙofa. Tsaki na ja, aikin banza, ko mai zan masa da daren nan yake buga min ƙofa? Ban tashi ba kuma ba zan buɗe masa ba, don ko zai kwana ba zan buɗe masa ƙofa ba. Da kansa ya gaji ya wuce, Ayan komawa ya ɗakinsa ya kwanta, yana mai saƙa abubuwa da yawa a ransa. Ba shi ya yi bacci ba sai ƙarfe kusan 1. Washe gari da safe bayan ya yi sallah asuba ya kwanta, kira ne ya shigo wayarsa, da sauri ya ɗaga, kasancewar kiran ba daga ƙasar nan ba. Ji ya yi an ce, "Mubarak Muhammad." "Yes sir," ya amsa. "Dama an kira ka ne daga nan University from UK." "Okay sir." "Ka samu nasarar lashe jarabawarka, don haka jibi ka taho don cike fom ɗinka." "Okay sir, insha Allah ina tafe." Tashi ya ɗauki makullin mota ya fita don zuwa gida. Bayan sun gaisa yake sanar musu abin da aka gaya masa. Sun yi murna sosai. Dadi ya ce, "Amma da matarka za ka tafi ko?" Abba ne ya saurin cewa, ba da ita zai je ba, babu inda za ta, idan ta yi hankali ta bisa. Ba don ya so ba ya haƙura, sun masa fatan samun nasara sosai. Inda ya shaida musu gobe insha Allah zai wuce Legas, ta can zai tafi. Bai koma gida ba sai wajen ƙarfe 6 na yamma, yana shiga gidan ya ganni zaune ina kallo a falo. Murmushi ya yi min, ko ɗaga kai ban yi na kalle sa ba, zama ya yi yana mun magana amma banza na masa. Ban ba sa ansa ba, wucewa ya ɗakinsa. Dariya na yi ina kallon hanyar step ɗin don na san abin da na aikata. Aiko yana taka step sulɓi ya kwashe shi ya faɗi, ji kake jif a ƙasa. Dariya na tuntsire da ita don dama na san za a yi haka. Tashi ya yi ya bi ta gefe ya wuce. Wajen ƙarfe 8 na safe wanka na yi na shirya cikin kayan bacci ina zaune a falo na na sama, ji na yi an buɗe ƙofar da makulli. Mamaki ne ya kama ni, dama yana da makullin ɗakin nan. Murmushin mugunta Ayan ya yi don yau shi ma ya yi alƙawarin ba zai ƙyale ni ba. Ai ina ganin sa na yi ɗaki na zan kulle, taku ɗaya ya buga ƙofar ta buɗe. Jawo ni ya yi na faɗa jikinsa. Ture sa na yi daga jikina amma kamar dutse ko motsi bai ba. Zan yi magana na ji ya haɗa bakinmu waje ɗaya. Yakushinsa nake ina dukansa amma hakan bai sa ya fasa abin da yake min ba. Gaba ɗaya ya ɗauke ni a kan bed ya ajiye ni ya ci gaba da abin da yake. Rigar jikina ya cire, ai Ayan bai san sanda ya cafke na shanu ɗina ba. Da wani laushi ya ji, ni kuma kuka na dinga yi ina roƙonsa akan ya ƙyale ni amma kamar ma bai san me nake ba. Kafa bakinsa ya yi akan na shanu ɗina yana matsa ɗaya da hannunsa. Wani ihu na saki jin wani zafi ya ratsa ni, ai ban san sanda na kai masa cizo ba ina Ayan shi tuni ya lula wata duniya ta daban. Bai bar ni ba sai kusan sallar asuba, lokacin kuma tuni na daɗe da suma don azabar ta min yawa. Tabbas ya Ayan ya cuce ni kuma ba zan taɓa yafe masa ba. Safiya na fara yi ya gyara ko'ina ya gasa ta, tana ji tana gani ya gasa ta. Bayan ya gama ya fita zuwa gida ya roƙi su Momi su bar Yusra ta koma can da zama. Haka kuwa aka yi, suka tafi da Yusra. Ya ajiye Yusra ya wuce, wata takarda ya bata ya ce ta bawa Labiba, shi ya tafi sai Allah ya mai dawowa. Amma yaya ba za ka shiga ku yi sallama ba? No, ki bari kawai, ki bata takardar. Da to ta amsa masa, addu'a samun nasara ta yi masa, yana tafe yana murmushi shi kaɗai kamar wanda ya fara samun matsala. "I love you Aisha Labiba na," ya furta a fili.